Kallo da kuma sauraron, barkanmu da warhaka. Yau ma dai gashi mun sake kasance da ku a shirin nan Mu Tattauna. Yau za mu tattauna da wani matashin siyasa. Barkanmu da warhaka.
Assalamu alaikum.
Ni dai kai a wajena ba bako ba ne, da wa nake magana ne?
Kana magana da Mustapha Aliyu Mandara, Youth Leader na Makama B.
To, kai wai dan wace jam'iyya ne?
Eh, ni dan PDP ne.
PDP?
Insha Allah.
Kana ganin kan cewa zai kai bantansa, ganin abubuwan suka faru hatta a jiharsa, dan wanda ya goya sun faɗi ƙasa warwas?
A'a, kar ka damu, ba wani matsala ai. Duk mutanen da, duk wanda ya ga abun da ya faru 2016, 15, kowa ya sani ya yi ƙoƙari.
A ina kenan, tun da ya kai ka yi ƙoƙari ba kai bantanka ba?
Eh, to abun da yake faruwa abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Duk abun da yake dubawa dai mun yi ƙoƙari, iya ƙoƙarin mu dai. A Kano ma mun kawo gwamna an hana mu.
An hana kamar yaya?
A, an nuna mana ƙarfi mana.
To bari mu dawo, na kana tallata shi Kwankwaso. Kai dan wace jiha ne?
Ni dan Adamawa ne.
A to wani zai mamaki domin a jihar ka an baka manta kan cewa akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigo a jam'iyyar, kuma shi sa mata takara ma.
Wanda yake ma shine naka fa, wanda yake kishin arewa shine naka.
Ban fahimce ka ba, wane ne baya kishin arewa kenan a cikin su?
A'a, ni ban ce kowa ba, amma dai wanda ya fi kishin arewa shine naka.
Mandara, wani zai mamaki kan cewa ba za ka butulci ba, ga ɗaya a gida sannan za ka je ka ɗauko na agola.
A'a to, ai dama an ce naka naka ne, daɗin zama kuma sai bare. Ko?
Ba ka jin daɗin naku kenan?
A da gaskiya daɗin zama sai bare wallahi.
Ban fahimci, na ce ba ka jin dama, ba ka jin daɗin yan PDP.
A'a, A ba mu ji daɗin namu ba. Gaskiya daɗin zama dai sai bare. Shi yasa mun ɗauki Kwankwaso.
Mustapha Mandara, kana cewa ku yan PDP a Adamawa Kwankwaso za ku yi ba Atiku ba?
Ba za mu yi mutum ba, mu ba za mu yi Atiku ba, Kwankwaso za mu yi insha Allah.
Yanzu dai ku ba ruwanku da Atiku kenan?
A insha Allah rabbi, ni dai wayanda suke nake musu magana su ji, ba za mu yi Atiku ba inda yardan Allah.
Ba ka ganin wani zai tunani kamar tamkar ka zama abin da ake kira na 'yan jagaliya na siyasa ko kuma abin da ake kira 'yan sabon siyasa, wataƙila kuna son ku kira Kwankwaso domin ku karɓi 'yan dalarsa ne?
Yawwa, alhamdulillah, gara da ka min wannan tambaya. Duk ina kiran matasa, duk wanda zai yi siyasa ya san dai yana da aikin yi. Kar ka zama a kan siyasa ne ka yi depending a wurin za ka ci abinci.
Ko a ita kuka yi depending ne a kan ko a'a?
A'a, muna da sana'a mu ai. To ai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ko ina ya je ai yana magana. Ka nemi abun yi. Siyasa abun yi ne, ka gane? Amma ka yi kasuwanci kuma.
Ku dai ba ku karɓi 'yan dalarsa ba kenan.
A'a, alhamdulillah, mu ba don kuɗi muke
To amma misali ka ce ya yi, ya ka ce ka tsuke tunanin kamar a jihar Kano sa da ya fito nan kawai ayyukan da kake faɗa yayi.
A Kano kawai ne ka san To bai yi a Adamawa ba?
To a ina ne yayi? Me yayi a Adamawa?
To ka je asibiti specialist ka duba mana.
Eh, ka faɗa min ai.
Eh, ka je ka duba, ka je asibiti specialist ka duba lokacin da ciwon corona ya zo. Ai shi ma ya ɗan taimaka da wannan nashi ɗan dalansa a gera a cikin asibiti ne. Ka je ka duba jan kwano a wurin.
Ya taimaka shi, jan kwano shine mai jan kwano.
Ai duk aikin da za mu yi, mu muna aikin mu ai sai mun sa jan nan ai don ka san mu ne muka yi aiki.
In kuka sa ja kuka sa Kwankwasiya, wannan kuma ja ne da gwamnatin tarayya ta kawo ƙarƙashin.
Abun da ya sa ba mu sa Kwankwasiya ai don amma don ala don mun ba da wannan fi sabilillahi ne, ba mu so mu faɗa. A wannan ma ba na so in faɗa, kai ka sa ni in faɗa.
A to kai ka faɗa da mu shirin na an ce ka ce ba na faɗa ba, amma maganar da ake kan cewa yanzu ga Atiku a PDP, ga Kwankwaso ke magana, sannan kuma uwa uba ana batun kan cewa Tambuwal ma zai fito. Wa zai kai bantansa ne? Kai mana hasashe, wa zai kai bantansa a tsakanin su?
Alhamdulillah, gara da ka da wannan. Lokacin da suka fita su uku, su huɗu a nan, da Buhari da Kwankwaso da Tambuwal da Atiku, waye ne ya zo farko? Ba Buhari ba? Waye ne na biyu? Da ba Kwankwaso ba?
A ina kenan? Ai shi Kwankwaso da Atiku ne tsaya PDP.
A lokacin da suke maja a APC, kamin mu soya sheka mu dawo gida. Don can kam dama mun je ne kawai mu taimaka, mu duba a yi gaskiya, amma tunda mun ga ba gaskiya shi ne muka dawo gida mu gera.
Ina za su jama'a za su yarda da ku ganin kan cewa watakila da kun yi tsalle kun koma nan, gobe kun koma nan, ba a gani kamar kan cewa kun za abin da ku gafarce ne masu kallo, abin da Bahaushe kan ce karuwar siyasa?
A'a, ba haka ba ne. Duk inda muke tafiya muna tafiya don kan gaskiya ne. Mun je can muna samma za a yi gaskiya, ba a yi gaskiya ba, shine mun dawo mun gera kurakurai mu, yanzu za a ga gaskiya.
Ana kukan kan cewa kuma inda aka koma gidan naku kan cewa kuna sabi ɗora ana kama karya kan cewa ku kaɗai kuka san kanku.
Wa ce ma?
A PDP.
A'a, wannan magana ne na yan
Mun ga fa abin da ya faru a Kano wajen fidda ɗan takarar ku wanda shi kawo muku matsala a gidan PDP.
A to, wanda lokacin da muka fitar a Kano, wa ya ci PD, wa ya ci Ci zaɓe ne aka yi nuna mana fin ƙarfi, an nuna mana ƙarfin mulki aka ƙwace.
Na ji ka ce kai mutum kake ba jam'iyya ba.
Mutum nake ba jam'iyya ba.
Yau idan Kwankwaso ya bar PDP za ka bata kenan?
Duk inda yake za mu bi shi, don yana da kishi ne, yana da kishi zai ma Najeriya aiki.
To jama'a, kun dai ji irin ta kaya da ni da wannan matashin ɗan siyasa, ya ce shi duk inda Kwankwaso yake nan suke, walau kowace jam'iyya ya shiga, yau ma in ya bar PDP za su bata kenan.
Insha Allah.
To Haji Mustapha, muna godiya.
To na gode, masha Allah.
Muna fatan za a koma gida lafiya.
Eh, insha Allah.